Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa ministan Abuja ya bayyana cewa shugaban ƙasa Tinubu shugaban Najeriya ne, ba wai kawai na APC ba. A gefe guda kuwa, jam'iyyar PDP ta bayyana hukuncin kotun koli tsakanin Atiku da Tinubu da abin takaici. A jihar Plateau kuwa, ƙungiyar kwadago reshen jihar ta ce tattaunawarta da gwamnatin jihar Plateau akan karin albashi ya haifar da ɗami ido. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi zargin cewa idan jinin musulmi ake zubarwa, ƙasashen yamma sukan mance da doka. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni da za ku cewa Brighton ta doke Ajax da ci 2-0, yayin da Liverpool ta lallasa Toulouse da ci 5-1 a gasar Europa.
Labar.
To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a ranar Alhamis ya bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ba wai shugaban jam'iyyar APC ne kadai ba, shugaban Najeriya ne. Tsohon gwamnan jihar Rivers din ya bayyana hakan ne a lokacin da jigajigan jam'iyyar APC na jihar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa reshen kudu maso kudu Mr. Victor Giadom suka kai masa ziyara a Abuja. Sai dai ya ce shugaban ƙasar na da damar ɗaukar muradun jam'iyyarsa a zuciyarsa yayin da yake tafiyar da al'amuran ƙasar. Ya ce jam'iyyun siyasa ababen hawa ne da ke isar da mutum zuwa inda yake so. Yana mai cewa muradun 'yan Najeriya ya wuce duk wasu buƙatu da ke cikin tunanin shugaba Tinubu. Wike ya ce a lokacin da shugaban ƙasa ke mulkin ƙasar shi, dole ne kuma ya yi la'akari da muradun jam'iyyarsa ta siyasa, inda ya ce ɗabi'a ce da babu wanda zai iya hana shi. Jam'iyyar PDP ta ce hukuncin kotun koli a kan korafin da ta shigar tare da ɗan takararta Atiku Abubakar akan nasarar zaɓen shugaba Bola Ahmad Tinubu babban abin tayar da hankali ne. Ta ce 'yan Najeriya har yanzu sun kasa fahimtar yadda kotun koli ta lamunci manyan batutuwan yin jabin takardu da tafka ƙarya da shaidar zur bisa hujjar rashin cika ka'idojin shigar da ƙara. Kotun dai ta yanke hukuncin da ya tabbatar da nasarar zaɓen Tinubu a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun 2023. PDP ta ce ita da mafiya yawan al'ummar Najeriya sun kaɗu kuma sun ji takaici tare da nuna damuwa akan tunanin kotun kolin, wanda jam'iyyar adawa ta ce ta yi imani ya saba da tanade-tanaden tsarin mulkin Najeriya da kundin dokokin zaɓen ƙasar. Sanarwar da sakataren yada labaran PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar, babbar jam'iyyar adawar ta da cewa wani abin takaici ne a ce kotun koli ta gaza ɗabbaka tanade-tanaden doka. Ta ce a maimakon haka kotun ta yi watsi da kyakkyawan zaton mafiya yawan al'ummar Najeriya waɗanda ke kallonta a matsayin gidan samun adalci ta hanyar yanke hukunci akan batun da ya yi la'akari da dokoki da al'amura na gaskiya a cikin wannan shari'a. Ƙungiyar matasan Arewa AYF a ranar Alhamis ta yaba wa ɓangaren shari'a kan hukuncin kotun koli da tabbatar da nasarar da shugaba Bola Tinubu ya samu a zaɓe. Ƙungiyar ta bakin shugabanta Adamu Kabir Matazu ta bayyana hukuncin da kotun kolin ta yanke, wadda ta yi watsi da ƙararrakin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi suka shigar a kan Tinubu a matsayin nasara ga demokradiyya. Haka zalika ƙungiyar ta AYF ta yaba da ƙwarin gwiwar kwamitin kolin da ta ce ya yanke hukunci kan ƙararrakin guda biyu a cikin lokaci mai tsawo. Ƙungiyar ta bayyana dukkan 'yan Najeriya su haɗa kai da shugaban ƙasa domin tabbatar da ci gaban ƙasa cikin sauri. Ta kuma buƙaci 'yan adawa da su zare takubansu su haɗa kai da Tinubu domin ciyar da ƙasa gaba. Tana mai cewa hukuncin da kotun koli ta yanke ya tabbatar da buri da muradin 'yan ƙasa Najeriya.
To a jihar Plateau kuwa, ƙungiyar ƙwadago reshen jihar ta jaddada ƙwarin gwiwarta kan cewa tattaunawar da suka yi da gwamnatin jihar game da biyan ma'aikata ƙarin naira 35,000 na tsawon watanni 6 kafin a daidaitu a kan mafi ƙarancin albashi zai haifar da ɗa mai ido. Sai dai ta bayyana cewa ƙarin albashin da take nema yanzu zai iya wuce naira 200,000 saboda tashin farashin kayayyaki sanadiyar tashin dala. Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazado da cikakken rahoton.
A ranar 2 ga watan Oktoba ne gwamnatin tarayya ta amince da ƙara wa ma'aikatan gwamnati naira 35,000 akan albashinsu na tsawon watanni 6 kafin a samu daidaituwa akan mafi ƙarancin albashi, haɗa da wasu alƙawura wa ma'aikata a yunkurin gwamnatin na shawo kan ƙungiyar kwadagon don ta janye yajin aikin da ta shirya tafiya na sai mama ta gani. Alƙawuran sun haɗa da wanzar da biyan ma'aikatan jihohi naira 35,000 da zimmar za a fara biyan ma'aikatan ƙarin ne daga watan Oktoba da muke ciki. Abin daɗin dai a jihar Filato shine ƙwarin gwiwar da ƙungiyar kwadagon ke da ita akan tattaunawar da take yi da gwamnatin jihar game da biyan wannan ƙarin. Sai dai da yake bayyana ƙwarin gwiwar nasu, shugaban ƙungiyar kwadagon reshen jihar Filato Mr. Eugene Manji ya baiwa gwamnan shawara akan ya guji muggan shawarwari.
Da yawa wahalar da muka samu da gwamnatin ba wa mai kujerin kamar gwamna ne damuwan ba. Wani so da yawa ka samu masu ba da shawarar ne, hakan faɗa cewa ba mugun sarki sai mugun fadawa. To shi gwamnanmu na Plateau, in ka duba aiki da abubuwan da ke da ka san cewa ba wanda ke so yi magana ba, amma ga abubuwan da ke yi. In ka shiga gari ka ga hanyoyi, ba wai sai da ya riga ya faɗa zai ba, ba wai yana faɗa yana kai yi ba, ba ka gani. Abubuwan da na gwamna ma'aikatan da kaga ya hawar da za samu muna yajin aikin da ya riga ya samu ya yi. Mun yabe shi a cikin abin da ya riga yi.
Game da mafi ƙarancin albashi kuwa, Manji ya ce ƙungiyar kwadagon za ta iya neman fiye da naira 200,000 akasin abin da take nema a baya saboda tashin farashin dala wanda ya silar ƙarin tsadar rayuwa.
In kana biyan albashi da abin da ana gada ka hukunta da abin da ana biya wasu a waje, da ƙarin na riga yi a lokacin da ana neman 200,000, dola bai ta kai wannan ba. Ana wajen 600,000 da dubu, amin, dubu, amin, 600 da 700. Yanzu yau ana 1,000. So in ka ga abin da ake nema na 200 ɗin kuma abin da zai samu cikas kenan. Matsalan da za a samu a gunda kamar dole ta sayan da take za a saya a kan da dama an fike a kan cewa za a nema wannan 200,000. Amma karin da ya riga kai ya ƙetare 1,000 da yan kai, to ka ga karin ma ba zai saya 200,000 ba. To abin da aka yi daga can sama an gama haka an samu an zantas haka zai sake dawo da Plateau.
Daga ƙarshe ya buƙaci gwamnati ta yi abin da ya kamata domin gujewa yajin aiki.
Saboda haka ma'aikatanmu ma su zauna shirye. Lokacin da muka samu matsalar da za a yi wannan abin kowa ya sani, ba mu na kanmu muna ma kowa ne. Saboda haka da gwamnati su shirye, ma'aikatanmu su shirye, amma da sun samuwa ne kada ya kai inda za a samu saɓani a tsakaninmu. Tun da kowa yana da sani a shirye shi ne, an zo a ce ga yadda aka yi ga yadda ya gama tun da wuri. Amma a ji a gama an san na shiga wani wahala kuma a sake a dawo.
Rahotanni sun ce rassan ƙungiyar kwadagon a sauran jihohi sun gargaɗi gwamnatin cewa za su tafi yajin aiki idan har gwamnati ta ƙi ta cika alƙawuran da ta ɗauka. Naku Jamilu Abdullahi Mazadu daga tashar Unity FM and TV. Da
An gaishe da Jamilu Abdullahi Mazado da wannan rahoton. A jihar Kano kuwa, wani ɗan daba da rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa tana neman ruwa a jallo a watan Agustan 2023 ya mika kansa ga rundunar tare da wasu 'yan daba guda 40. Rundunar ta bayyana Abba Barakita na Ɗorayi Kwatas da Nasir Abdullahi wanda aka fi sani da Chili mai doki na layin Falwaya Kurna Makabarta Kwatas da kuma Hantar Daba na Kwanar Ɗiso a matsayin waɗanda take neman ruwa a jallo. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan daba uku da aka bayyana ana neman ruwa a jallo, Abba Barakita, a ranar Alhamis ya miƙa wuya ga hukumar tare da bayyana tubarsa daga ayyukan 'yan daba da ake zarginsa da aiwatarwa. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana cewa tubabban ɗan daban ya kuma shawo kan abokansa guda 40 da su ma suka miƙa wuya. Ya bayyana cewa bisa la'akari da wannan ci gaba, kwamishinan 'yan sandan jihar SP Muhammad Usainu Gumel ya bayar da umarni a ɗauki bayanansu da kuma gyara su yadda ya kamata. To daga wannan rahoto na jihar Kano sai mu je ga labaran ƙetare. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi kakkausar suka kan matakin da gwamnatocin ƙasashen yamma suka ɗauka akan har-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza.
Mr. Erdogan ya ce ƙasashen yamma sun kasa ɗaukan matakan da suka dace domin magance rikicin saboda jinin musulmi ake zubarwa. Shugaban na Turkiyya ya nuna shakku kan yadda ake aiwatar da yarjejeniyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Yana mai cewa da alama ƙasashen yammacin duniya sukan yi watsi da ita idan bata dace da muradansu ba, musamman idan ya shafi asarar rayukan musulmai. A wani muhimmin mataki, Erdogan ya soki ziyarar da ya shirya kaiwa Isra'ila tare da nuna nadamar yin musabaha da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a birnin New York cikin watan jiya. Wannan ya nuna gagarumin sauyi a dangantakar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. A halin da ake ciki kuma, ministan harkokin wajen gwamnatin Falasɗinawa Riyad Al-Maliki da ke kula da gabar yamma da kogin Jordan ya bayyana hare-haren da Isra'ila ta kai a matsayin yaƙin ɗaukar fansa. To a labarin wasanni kuwa, Liverpool ta ci gaba da taka rawar gani a gasar cin kofin Europa bayan da ta doke ƙungiyar Toulouse ta Faransa da ci 5-1 a rukunin E. Masu masaukin baki sun fara jefa ƙwallo a raga a filin wasa na Anfield ta hannun Diogo Jota a minti na 9 da fara wasa. Toulouse ya mayar da martani ta hannun Thijs Dallinga, amma Wataru Endo da Darwin Nunes sun ci wa Liverpool kafin a tafi hutun rabin lokaci. Ryan Gravenberch ya ci wa Liverpool ƙwallo na huɗu kafin Mohamed Salah, wanda ya shigo daga baya, ya ƙarasa inda ya ci a cikin ƙarin lokaci. Nasarar na nufin Liverpool ta tabbatar da matsayinta a saman rukunin E da maki 9 bayan wasanni uku, yayin da Toulouse ta tsaya ta biyu da maki 4. Ita kuwa Brighton ta samu nasara ta farko a tarihinta a gasar inda ta doke Ajax da ci 2-0 a yunkurinta na ƙetarawa zuwa zagaye na gaba. Yanzu Brighton tana da maki na uku a rukunin ba, maki 1 a bayan Marseille da take jan ragamar rukunin da maki 5. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.